Fa, kamar yadda kuka sani, Najeriya ta jima tana fama da matsalar rashin tsaro. Sai kwatsam aka wayi gari, shugaban ƙasar Amurka ya yi wani barazana a shafinsa na X, inda yake cewa Najeriya ta dakata da kisan ƙare dangi da take wa Kiristocin cikinta. In ko ba haka ba, zai shigo ciki ya ɗauki mummunan mataki. Sai dai kuma gwamnatin tarayya ta musanta haka. Bari mu ji ra'ayoyin jama'a daga garin Abuja da Kano.
Idan ka diba ka gani a mahangar hankali, an fi kashe musulmai akan Kiristoci. Amma su suna kishin kansu, mu kuma kanmu a rabe yake.
Mu ƙara koma ba can lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da akwai yarjejeniya da aka kulla tsakanin China da Najeriya, za ka iya ɗaukar naira ka tafi da ita China ka kashe. So America ta shiga ta yi kutun kutun ta kawo wannan abin ya datse. So an fake da haka ne an raba tunanin mutane, ake magana cewa ana kashe Kiristoci ko wani abu makamancin haka.
Sannan kuma shi a matsayin shi ma na Trump, shi da yake can, shi ai kamar ba shi da hurumin ma da zai faɗi abin da yake faruwa a nan.
Bai kamata ma Trump ya ce zai shigo mana akan maganganun cikin gida ba. Wannan yana nuna mana cewa mu ba mu da 'yancin kanmu kenan, sai shi ya zo ya ce mana zai zo ya turo sojoji ko waye ya shigo mana ƙasa. Wannan ba hurumin su ba ne, hurumi ne na Najeriya.
Duk ƙasan da za a ce Amerika gashi ta tallafa sosai yanda aka yi da ƙasan, za a dawo ana mata mulkin mallaka ne.
An kashe mutum 100 a Najeriya, to ina mai tabbatar ma mutum 50 zuwa 70 'yan arewa ne.
To wannan in kai duba kawai zaka ga kamar akwai wani abu dai da yake so ya yi akan wannan lamari, amma wannan ba wai abu ne wanda zai yi ba ma kwata-kwata, kawai barazana yake mana, kuma ba abin da zai faru insha Allah.